Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube. Kada a manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna mana like na wannan bidiyo. Idan kuma kuna da wata tambaya, ku yi ta a ƙasa. Za mu ba ku amsa insha Allah. A ƙarshen karatu na tara cikin jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku, mun tsaya inda su Babara da Cokali suka rabu da Ahmad, su suka koma cikin kurkukun bango inda ragowar mutanen Ahmad suke. Shi kuma Ahmad ya yanke shawara lallai shi ma sai ya shiga wannan gasa wacce ake yi domin mallakar ruhin Hidaya. A daidai wannan lokaci Ahmad yana rufe bakinsa, ayar ɗin da ke nuna bidiyon ya fara haske, kafin daga bisani ya juya zuwa ‘yar ƙaramar ƙofar ya ci gana. Ahmad ya yi tsalle ya shige ciki, ƙarfin ƙofar ya ɗauke shi ya cilla shi can doron ƙasa ta bakwai, doron ƙasa na ƙarshe wanda daga shi babu wani waje, babu wata ƙasa sai Babila. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ahmad na bayyana ya ji wani irin yanayi mara daɗi ya dake shi. Warin jini da mutuwa ya cika ko'ina. Kimanin ƙarfe 3 na yamma Ahmad ya bayyana. Rana ta fara yin gabas. Daga inda ya bayyana yana hango ƙatoton ginin gari samfurin mutan da. Yawancin katangar garin a rushe take. Ahmad ya baza yanayin izzarsa ya zuwa cikin garin. Bayan ɗan lokaci ya haɗe gira cikin mamaki. Kai tsaye ya nufi cikin garin gadan-gadan, yana zuwa ya hangi cewa dukkan garin an rushe mafi yawa daga cikinsa. A wajen da mutane suke rayuwa yanzu dodo ne kaca-kaca. Daga ƙofar garin zuwa tafiyar zuwa ciki tafiyar kilomita 1 ce. Daga ƙofar garin zuwa tafiyar kilomita 1 akwai dodo aƙalla 10,000 suna ta shagalin su, kai kace dama tun can wannan gari nasu ne. A ƙasar garin ciyayi sun feshe ko'ina, sai dai kuma launin wannan ciyayi jajawur ne kamar jini. Lallai ko baka tambaya ba ka san an tafka mummunan yaƙi a cikin wannan gari. Ahmad ba shi da takamaimai menene abin da ya jawo wannan yaƙi, amma ya san an zubar da jini a wajen. Warin jini da Ahmad ya ji daga wannan gari yake tasowa. Komai damuna komai jaura ba sa taɓa goge wannan warin jini. Yau sama da shekaru 10 kenan da yin wannan yaƙi, amma har yanzu warin jinin baya raguwa ko kaɗan. Wannan gari shine garin jarumin nan mai suna Ikenga Obayajidda, shine gari mafi kusanci da ƙofar shiga Babila. Ahmad ya dudduba garin kafin daga bisani ya ajiyar zuciya ya tashi sama ya yi gaba. Duk dodo da ya gan shi sai kaga ya ɓoye. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kewaye garin ya nufi cikin ƙofar Babila. Babila na ƙasan doron ƙasa na bakwai, kuma ƙofar shigarta na tsakiyar doron ƙasa na bakwai ɓangaren arewa. Ba jimawa Ahmad ya iso wajen, tun daga nesa ya fara hangen haske na tashi sama. Ƙofar Babila an gina ta da sinadarin yeni, wanda shine sinadarin da ake yin farar laya da shi da kuma ƙofofin ya shiga. Girman ƙofar ya kai zira'i 40, faɗinta kuwa ya kai zira'i 10. Cikinta a cike yake da haske wanda ya sa ba a iya ganin abin da ke ciki. Akwai masu gadi mutum biyu a tsaye a bakin ƙofar. Abin mamaki kowannensu ya kai matakin deba. Ahmad na isowa masu gadin suka ɗaga masa hannu alamun ya tsaya. Na daman ya buɗe baki ya ce, "Mai ke tafe da kai sammai?" Ahmad ya yi murmushi tare da amsawa da cewa, "Sunana Ahmad Wilberforce. Na zo ne domin shiga gasar mallakar ruhin Deba na Hidaya Wilberforce." Masu tsaron ƙofar suka kura masa ido suna mamaki. Bayan ɗan lokaci ɗayan ya kada baki ya ce, "Yau kwana 5 da fara wannan gasa kuma tuni an yi maka nisa da yawa. Ko da ka shiga a yanzu wahalar da kanka kawai za ka yi, ga kuɗi da za ka biya a banza." Maimakon ya amsa musu sai ya ce, "Nawa ake biya?" 30,000, sai kuma kuɗin haraji 5,500. Take Ahmad ya buɗe zoben sihirinsa ya ɗauko kuɗin ya ba su. "Akwai wani abu da kuke buƙata bayan wannan?" Masu gadin suka girgiza kai sannan suka buɗe masa hanya ya shiga ba tare da sun ƙara ce masa komai ba. Ƙofar ta ɗauke shi zuwa cikin garin Babila. Abu na farko da Ahmad ya fara tarawa shine katafaren gini wanda tun da yake bai taɓa ganin irinsa ba. Shi kaɗai.
Ginin za ka iya cewa ya kai girman doron ƙasa guda. Akwai ƙatoton gate na shiga wanda aka rubuta Babila a samansa. Dubunnan mutane na harkokinsu a ko'ina da ina. Babila gari ne kuma makaranta ce. Ita ce makarantar Izza ta farko a doron ƙasa. Za ka iya cewa asalin wanda suka fara amfani da Izza daga wannan makaranta suka fito. Shaidar wannan makaranta mai suna Babila ita ce ƙatoton allo wanda ke kafe a saman ƙofar shiga. Ahmad ya matsa kusa ya doshi ƙofar kai tsaye, yana zuwa ya ji wani yanayi na shekaru ya dake shi. Kai ka ce wannan makaranta ta yi shekaru biliyan guda a kafe. Dukkan ginin an yi shi ne da sinadarin yeni wanda baya tsufa kuma baya lalacewa. Duk wanda ka gani yana sanye da yunifom ɗin makarantar wanda farare ne masu ratsin yalo a kafaɗa. Masu ratsin yalo guda ɗaya su ne ɗalibai mafi ƙanƙanta, wato ɗalibai na mataki na farko. Masu ratsi guda biyu kuma su ne a samansu. Haka dai har zuwa masu ratsi na bakwai. Ahmad ya wuce zuwa cikin makaranta yana kallon ikon Allah. Komai a cikin wannan makaranta daban yake da na waje. Babu ƙasa ko kaɗan, yawancin gine-ginen su duwatsu ne aka fafake su aka yi kogo. Wasu daga cikin wannan koguna akan iska suke suna lilo, wasu kuma zagayawa suke a sama kamar tsuntsaye. Kowane ɗalibi da abin da ke gabansa, babu wanda yake kula da zuwan Ahmad. Idan ya tsaya kalle-kalle zai iya shekara bai gama ba, saboda haka ya shige gaba zuwa babban ginin makarantar wanda yake kula da harkokin wannan gasa da ake yi. Akwai ɗalibai sama da 1000 a bakin wajen suna kallon ƙatoton allon da ke haska gasar wacce ke gudana a halin yanzu. Wannan allo ya fi wanda Ahmad ya gani a cikin tsohuwar daular can, domin kuwa mataki-mataki yake nunawa da kuma dukkan mutanen da ke cikin kowane mataki. Akwai mutum 9,000, akwai mutum 9,307 wanda ke cikin wannan gasar a halin yanzu. Akwai matakai kuma shida wanda cikin kowane mataki za ka ga mutane suna ƙoƙarin wucewa, kuma allon yana nuna su dalla-dalla. Duk wanda ya fara zuwa mataki na shida shi ne zai mallaki ruhin Heda. A halin yanzu akwai mutanen nan guda huɗu da Ahmad ya gani, wato Ikenga, Kaizadu, Hassanu da kuma ƙanin sarkin sarki. Dukansu suna mataki na huɗu kuma suna ƙoƙarin wucewa zuwa mataki na biyar. Babu wanda ya je mataki na biyar ballantana a yi tunanin na shida. Da yawa daga cikin masu gasar suna kan mataki na ɗaya ne. Ahmad ya ƙuƙuta ya shige gaba izuwa wajen wanda yake yin rajistar wannan gasa. Mutane suna ta turereniya, amma duk da haka Ahmad ya samu ya wuce. Har ya kusa zuwa sai wani ɗalibi ya riƙe hannunsa ya ce, "Ɗan uwa, ba dai rajista kake ƙoƙarin yi ba?" Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, "I mana." Mutumin ya fashe da dariya. Za ka yi asarar kuɗinka kuma idan ba ka yi wasa ba har da ranka. Mutum na ƙarshe da ya shiga yau kwana 3 kenan, amma tuni ya daɗe da mutuwa. Ka san akwai numfashin wuta wanda yake tasowa daga ƙasa yana ƙone duk wanda ya rage a ƙarshe. Ahmad ya yi murmushi bai ce masa komai ba, kawai ya zame hannunsa sannan ya wuce zuwa wajen mai yin rajista. Sunan mai yin wannan rajista Talkes. Saɓanin wancan da ke ƙoƙarin gaya wa Ahmad gaskiya, Talkes ziga shi kawai ya yi, sannan ya yi sauri ya karɓe wa Ahmad kuɗaɗensa na rajista. Ya nuna masa ƙofar da ke bayansa yana cewa, "Ka shiga wajen ƙofar ta ɓangaren dama, amma ka yi sani cewa wannan kuɗi da ka biya ba za su dawo ba ko da ba ka yi nasara ba. Idan ka yarda, bismillah." Ahmad ya ajiyar zuciya ya wuce gaba ba tare da ya ce komai ba. Yana jiyo wasu a bayansa suna munafuncinsa, wai ga wani ɗan neman sunan can zai je ya halaka kansa a banza. Yana shiga ɗakin ya ji dukkan hayaniyar da ke bayansa ta ɗauke ɗif, tamkar ya shiga wata duniya ta daban. Wani ƙaton fili ya bayyana a gabansa. Abu na farko da ya ɗauki hankalinsa shine wasu rubuce-rubuce da ke kan iska suna lilo, kai ka ce wani allo ne mai layar zana. Kowane rubutu an rubuta shi da yaruka sama da 10, wanda da dama Ahmad bai ma san su ba. Kaɗan daga cikin abin da Ahmad yake iya fuskanta, an sa dodo aljanu ne. Ɗumama ruwa a rana kafin a yi wanka yana kawo kuturta. Wannan camfi ne.
A layi na uku an sa Wilberforce da Ururu da Shishire da Bayajidda duk tsarin ruhinsu na ɓangaren hagu. A wani layin kuma an ƙara rubuta Oduduwa da Elvis tsarin ruhinsu na ɓangaren dama. A ƙasa kuma an sa Deba ɗabi'a ce. Sannan daga ƙarshe an sa kaga kenan da dodo da aljanu da camfi da tsarin ruhi da kuma ɗabi'a duk abu ɗaya ne. Take kan Ahmad ya fara juyawa domin yana iya karanta maganganun da ke wajen da yaren Aldurish, amma baya iya gane abin da suke nufi ko kaɗan. Me ake nufi da deba ɗabi'a ce? Ta yaya dodo za su zama aljanu? Me ake nufi da tsarin ruhi yana ɓangaren dama ko hagu? Me camfi? Kai hasali ma an haɗe dukkan wannan abubuwa an ce wai duk abu ɗaya ne. To wai me ake so a ce, me kuma yake faruwa? Ahmad ya jiya zuciya ya wuce gaba, ba shi da lokacin tsayawa karanta wannan kacici-kacici. Bayan ya yi tafiya ta kimanin sa'a guda sai ya iso wani tafki wanda ruwa ke taruwa. Yana zuwa wajen ya ji alamun akwai wata halitta a laɓe tana jiransa. A can waje kuwa wani mutum mai suna Tankel bayan ya gama lissafa kuɗin da Irish ya bashi sai ya fashe da dariyar murna. Ya kama gara ya ƙara masa cin hanci har na kuɗi ₦2,000 a kan ƙa'idar kuɗin. Saboda haka ya zare ragowar canjin na 2,000 ya zura a aljihunsa. Sannan ya miƙe ya juyo ya nufi wajen ƙofar da ya nuna Ahmad da niyyar ya buɗe masa. Yana zuwa ya ga ƙofa a rufe. Da farko bai yi tunanin wani abu ba, saboda haka ya matsa kusa domin ya ƙara ganewa idonsa. Ya ɗora hannunsa a kan ƙofar ya ɗan tura ta, amma kuma motsawa ba ta yi ba. Nan take ya haɗe rai ya sa hannuwansa biyu ya tura ƙofar da ƙarfi, amma ƙofar ko gezau ba ta yi ba. Nan take fuskarsa ta canza ya fara haɗa gumi. Cikin sauri ya juyo ya dubi ɓangarensa na hagu, ya kalli jikin bangon, ya ga ƙofar da ke wajen a buɗe take tangaran. Take cikinsa ya fara rawa, ya ƙwalla ihu yana neman agaji. Jama'a, wani ya shiga cikin ƙofar gaskiya! Jama'a, wani ya shiga cikin ƙofar gaskiya! Jama'a, wani ya shiga cikin ƙofar gaskiya! Masu kallon gasar na jin haka suka juyo da sauri, suka dube shi cikin mamaki. Ɗaya daga cikin manyan malaman wannan makaranta ya bayyana a gaban Tankil ya ce, tun abin da ya faru a gasar banzar Shishire da hankakan mutuwa shekara 1000 da suka gabata aka rufe wannan ƙofa. Ya aka aka buɗe ta, waye kuma ya buɗe ta? Talkes ya zube a ƙas jiki na karkarwa ya fara bayani, mai girma Shehu Kendir Kilzanki, ina rantsuwa da izzar Babila, shi ne ya buɗe ta da kansa, ba ni na buɗe masa ba. Na nuna masa ƙofar asali wadda ke ɓangaren dama inda na ce masa nan zai shiga, amma ban san yadda aka yi ba, maimakon ya ɓangaren dama ya ɓangaren hagu ya je buɗe ƙofar gaskiya. Sannan kuma na san ƙofar gaskiya a rufe take ruf da ɗalasimai manya ta yadda ko da mutum ya yi ƙoƙarin buɗe ta ba zai iya ba. Ta yaya wannan mutum ya buɗe ta cikin kwanciyar hankali ba tare da ma na ji shi ba? Malamin wanda ake kira da Shehu Kendir Gilzanki ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bakin ƙofar da Ahmad ya shiga. Ya zana wani hatimi cikin sauri sannan ya zauna a ƙasa ya shiga cikin halwa ta izza tsawon sa'a guda. Bayan sa'a guda ya buɗe idonsa tare da girgiza kai yana mai cewa an riga an makara, tuni tsarin wannan gasa ya canza. A cikin wannan yara 1000 da ke cikin wannan gasa ɗaya ne tak zai fito da ransa. Za a zubar da jini da aka daɗe ba a zubar ba a cikin wannan makaranta ta Babila. Shehun yana gama magana ya ɓace daga inda yake, shi kuwa Tankel waje ya samu ya zauna ya tagumi. A cikin wannan gasar, Ahmad na tsaye a gaban wani tafkin kududdufi yana nazarin abin da ke gabansa cikin yanayin izza. Yana cikin wannan hali ya ji murya akan iska tana magana. Ahmad Wafakta, mai ya kawo ka wannan hanya? Kai tsaye Ahmad ya amsa, na zo ɗaukar ruhin yayata ne Hidaya Wafakta. Muryar ta fashe da dariya kafin daga bisani ta ce, ruhin Hidaya ya fi ƙarfinka, duk ruhin da ya shigo wannan hanya baya fita, ya shigo kenan. Muryar ta dawo wani dogon numfashi kafin ta ce, dama a ce Hidaya ta bar maka ruhinta kafin ta yi wafati da rayuwarka ba ta zo ƙarshe a wannan lokaci ba. Ahmad kuwa murmushi kawai ya juya yana mai cewa, na san halin yayata, ta fi kowa yadda da ni, saboda haka tana da yaƙinin cewa ni zan kwaci wannan ruhi ko da kuwa za mu kara. Sannan kuma Wani abu da baka sani ba shine yayata ba za ta bani ruhinta a kyauta ba. Da tana da rai da cewa za ta ba ka ƙi tsayawa ka koyi al'amuran izza ba, da ka tsaya da na baka ruhina. Ko kuma ta ce, nuna min izzarka ka ƙwaci ruhina na gani da ƙarfinka idan za ka iya. Wannan su ne abubuwan da za ta faɗa. Za ka ci gaba da magana a ɓoye ne ko kuma za ka bayyana kanka? Murya da ke magana da Ahmad cikin sirri ta fashe da dariya sannan ta ce, lallai ka san halin yayarka, amma ka yi sani cewa wannan ba zai tsiratar da kai daga halaka ba. Da sannu za ka gane kuskurenka. Muryar na rufe baki wani haske ya fara bayyana a gaban Ahmad. Ahmad ya ja da baya tare da zare takobinsa. A hankali hasken ya bayyana inda siffar mace kyakkyawa ta fito fili, tana da dogon gashi jajawur kamar wuta tana balbali, hancinta dogo ne kuma da yawan gashin gira da kyawawan idanu. A gaban goshinta akwai tambarin Miyura. Wannan budurwa tana kama da Ahmad matuƙa sosai. Idan ka lura sosai za ka ga ba wata bace illa Hidaya Wilberforce. Hidaya ta ɗaga hannunta sama inda wata yalwar takobi ta bayyana, ta kira wasu manyan ɗalasimai sannan ba tare da wani dogon zance ba ta afkawa Ahmad. Idanuwan Ahmad suka cika da mamaki. Ta wani ɓangaren yana farin cikin ganin surar ‘'yar uwarsa, ta wani ɓangaren kuma gabansa yana faɗuwa. Kafin ka mallaki ruhin Deba sai ka yi faɗa da ruhin shi kansa. Idan ka ci nasara sai ka mallake shi. Hidayan da ke gaban Ahmad ba wani abu bane illa ruhin Hidaya wanda ya rikide zuwa Ida. Duk wata fasaha da Hidaya take da ita a lokacin tana raye, wannan ruhi shi ma yana da ita kuma zai iya amfani da ita a matakin izza, wanda ko da bai kai na Hidaya ba, amma mataki ne babba kuma abin firgici. Wannan shine babban dalilin da ya sa gasar cin ruhin Deba take da haɗari matuƙa. Iya ƙarfin ruhin, iya tashin hankalin da ke cikin gasar. Ƙofar da Ahmad ya shiga ta ciki sunanta ƙofar gaskiya. Ita kuma ɗaya ƙofar ita ake cewa da suna ƙofar asali. Bambancin ƙofar da Ahmad ya shiga da kuma ƙofar asali shine kana shiga ƙofar gaskiya za ka gamu da ruhin Deba. Maimakon ƙofar asali wadda za ka bi mataki-mataki har zuwa mataki na shida. Wanda kuma kowane mataki zai ƙara shirya ka ya nuna maka dabarun yaƙi da za ka yi amfani da su ka ci galaba a kan ruhin da za ka yi faɗa da shi. Kowane mataki an gina shi ne daga wata fasaha ta asalin ruhin da yake da ita kafin ya mutu. Idan ka wuce kowane mataki, hakan yana nuna ka shirya wa duk wata fasaha da ruhin zai zo maka da ita. Saboda haka karawarka da ruhin za ta zo da sauƙi kuma akwai yiwuwar ka iya rayuwa. Amma idan ka sake ka shiga ta ƙofar gaskiya ba za ka samu wannan damar ba, domin kuwa kana shiga za ka gamu da ruhin ba tare da wani shiri ba. A tarihin gasar cin ruhin Deba a makarantar Babila babu wanda ya taɓa wucewa ta ƙofar gaskiya ya yi nasara, sai mutum ɗaya kacal. Wannan mutum ba wani bane illa Bihanzin shekaru 1000 da suka wuce. A shekarar da Bihanzin ya yi nasara sai da ya kashe dukkan abokan karawarsa sannan ya mallaki ruhin Deba. Wannan dalili shi ne ya sa Babila suka hana shiga ta ƙofar gaskiya, domin ko da a ce ka yi nasara a kan ruhin, to fa babu wata hanyar fita a cikin ƙofar gaskiya. Hanyar fita guda ɗaya ce wadda kuma tana ƙofar asali. Saboda haka bayan Bihanzin ya yi nasara a ƙofar gaskiya ya mallaki ruhin Deba sai da ya koma ta ƙofar asali sannan kuma ya fara daga mataki ta farko. Yana zuwa mutanen da ke mataki na farko suka ga ruhin Deba a hannunsa suka haɗa kai suka fan masa. A wannan lokaci sai da aka sari Bihanzin sau 300,000 da maitan, wani saran akan wani. Amma daga ƙarshe Bihanzin ya saukan musu da dawwammamen sara, ya kashe kowa da ke matakin na farko har da wanda suka gudu suna roƙon gafara sai da Bihanzin ya bi su ya aika su lahira. A haka Bihanzin ya je mataki na biyu ya ƙara aika wanda ke kan matakin lahira sannan ya wuce mataki na gaba. A haka sai da Bihanzin ya hallaka dukkan wanda yake cikin gasar sannan ya fito da ruhin Deban a hannunsa. A wannan lokaci Bihanzin ɗalibi ne a makarantar Babila, amma saboda rayukan da ya kashe na sauran ɗalibai 'yan uwansa aka kore shi. Tun daga wannan rana Bihanzin yake gaba da wannan makaranta ta Babila.
Ahmad ya san cewa wani ruhi da ke gabansa ba Hidaya ba ce, saboda haka hallaka shi zai yi cikin sauƙi idan dai ya tsaya wasa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba Ahmad ya ware hannunsa ya fara kiran manyan ɗalasimai. Ɗalasimi na farko da ya kira shi ne Sikka. Ahmad ya kira fasaha area inda jikinsa ya juye zuwa walƙiya a bar ambaliya. Hidaya na zuwa ta kawo masa sara da takobinta. Ɗorawa! Abin mamaki, tana rufe bakinta sai wasu korayen ganyayyaki na ɗorawa suka fara zuba ƙasa. Kowane ganye ya juye zuwa yalwar takobi. Dukkan waɗannan takuba suka nufo Ahmad ta kowane ɓangare. Kai ka ce ruwan ɗorawa ake yi. Wani ƙarin bala'in, kowace takobi tana ɗauke da fasaha nauyi wadda ta danne Ahmad ta hana shi motsi. Ahmad ya daki ƙasa da ƙafa sai ya kira wasu ɗalasimai a zuci, sannan ya tafa hannayensa yana mai cewa duniyar suka. Yana rufe baki dukkan duniyar ta juye zuwa walƙiya, da ƙasa da sama komai ya koma walƙiya. Sannan Ahmad ya ƙara kiran wani ɗalasima, hannun Aradu. Hannayen walƙiya masu ɗauke da fasaha hannun Aradu sama da dubu suka bayyana suka kan Hidaya. Abin mamaki, sai kawai Hidaya ta tsaya cak ko motsawa ba ta yi ba. Dubunnan hannun Aradun suka yi ca a kanta, amma ko a jikinta ko motsawa ba ta yi ba. Ɗaya bayan ɗaya sai da hannayen suka sauka a kanta, amma ko gizo ba ta yi ba. Ta girgije ta dubi Ahmad ta ce, wannan kiyashin harin naka kana tunanin zai iya yi min ƙwarzani? Ka farka daga mafarkin da kake. A daidai wannan lokaci takubban ɗorawa suka fara zuba kan Ahmad. Abin mamaki, duk da jikinsa walƙiya ne, sai da wasu daga cikin takubban suka sare shi, jini ya fara malala daga jikinsa. Ni ce Hidaya ta farkon lokaci, ruhin Deba na gaje shi ne a wajen Ariyan. Kana tunanin dan ka zama walƙiya ba zan iya yanka jikinka ba? Ka farka daga mafarkin da kake, kana faɗa ne da baƙar wuta mai ƙone komai. Ahmad na jin haka zuciyarsa ta kaɗa. Idan ruhin Hidaya asali na Ariyan ne, hakan shi yake nuna cewa ta taɓa faɗa da mai fasaha suka kuma ta san hanyar da za ta bi ta kashe fasaha. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don ta gano yadda za ta ratsa walƙiyarsa cikin sauƙi. Ahmad ya miƙe ya tsaya, duk wata ƙaramar fasaha ba za ta yi aiki a kan Hidaya ba. Yau rana ce da zai baje kolin duk wata fasaha da ke cikin waƙan makabarta. Ahmad ya dube ta ya ce, ni ne Ahmad Wilberforce ɗan Tadara ƙanin baƙar wuta. Ina mai rantsuwa da Miyura da jinin Wilberforce sai na ci galaba a kanki na kuma mallaki ruhinki. A nan za mu dasa aya a wannan karatu, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin littafin Magajin Wilberforce, littafi na 3.